المودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما فقد ضل سواء السبيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana. Yau muna Talata, 13 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 4 ga watan 4 na miladiya 2023. Cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce munasabarta wannan wata na Ramadan, watan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan babban littafi ga Annabi alaihi salatu wassalam, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Muna cikin wannan sura wacce muka shiga a jiya, aya ta farko wadda muka ɗan yi tsokaci cikinta, wadda a yau karatunmu gaba ɗaya zai taƙaita cikinta ne in ma ya gamu, kamar yadda muke duba wannan tafsiri na Maulanmu Shehul Islami wa Sa'adatul Anam, wannan tafsiri mai suna Fi Riyadu Tafsiri. Muna cikin sifili na 6, shafi na 121 za mu tashi a yau. Wannan sura an kira ta Suratul Mumtahana ko Suratul Mumtahina. In an ce Mumtahana, wato sunan mace ne wadda aka wato yi mata imtihani, da koma wace mace wadda ta zo wato ta yi hijira daga Makka zuwa Madina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to a kwankwashi lamarin, a jarrabe ta a gani ko da gaske take yi, shine Mumtahana. Ko kuma Mumtahina sura ce mai sunan haka, sura wacce take jarrabawa. A cikin wannan sura, kamar yadda muka fara lokaci a jiya, magana ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara magana da muminai, wanda dama yana daga cikin ilimi na Alkur'ani. Duk inda aka ce ya yi walladina amanu, to ana magana ne wannan nassi wato madani ne, ana magana da masu imani. Kamar yadda karatu zai zo, surar tana kira ga masu imani da haramta yin mu'amala ta soyayya, hakikanin soyayya tsakanin musulmi da kafiri, a ce akwai soyayya. To wannan sura tana hani akan haka, sai dai bata hana yin mu'amala ta rayuwa, ko da mutum kafiri ne ko ahlul kitabi ne, ba yahude ne ko ba nasare, mu'amala ta cinikayya, ta maƙwabtaka, ko ya zama ɗan uwanka na jini ko da bai zama ɗan uwanka na jini ba, wannan sura tana nuna ba haramun ba ne a yi mu'amala da waɗanda suke ba musulmai ba, ba haramun ba ne. Amma soyayya ta muwadda ita shari'a take magana a kai. Wannan sura tana magana akan baran-baran ga duk mutumin da ya ƙi Allah, ya ƙi lamarin gaskiya, to lallai a yi baran-baran da shi akan wannan. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo maganar Annabi Ibrahim, ya isa abin koyi, tunda ya waye gari a cikin ɗan uwan mahaifin nan nasa, lokacin da ya fahimci ba mai bin Allah ba ne, to ba su haɗu da shi akan wannan ba. Sannan wannan sura za ta yi mana magana akan ko da mutum ɗan uwan naka ne na jini, kamar yadda ya gaya sahabbai cewa zai iya yiwuwa nan gaba Allah ya sanya soyayya ta Allah da manzan Allah ɗin a cikin zukatan waɗanda da kafirai ne, kuma Allah ya yi haka ɗin, domin da yawa daga cikin ‘yan uwan muhajirun, da yawa daga cikin ‘yan uwansu sun musulunta daga baya, kuma sun zama masoya a lamarin Allah, masoya a lamarin manzan Allah, wa Allah ya ce daman hakan zai iya yiwuwa, kuma hakan ya yiwu. Sannan wannan sura za ta yi magana akan mubaya'a ta mata wanda suka yi mubaya'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana cappa ta alkawari, kuma a kafa musu sharaɗuɗɗuka a cikin maganar wannan mubaya'a ta cewa idan sun zo za su yi mubaya'a da kai ya Rasulullah, ga dokoki, ga sharuɗa: kada su zama mushrikai, kada su tara Allah da komai, sannan kada su zama masu sata, kada su zama masu zina, kada su kashe 'ya'yansu da rai, wato wa'adul banat, kada su kirkiri ƙarya, kuma kada su saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan sura da ta yi magana akan haka. To ƴan uwa, a musamman waɗanda suke bibiyan mu haliyan a yanzu ko kuma waɗanda za su bibiye mu a nan gaba ta kafafen isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mabambantan kafafe isar da saƙo. Wannan tafsiri kamar yadda muka faɗa sifili na shidda ne, shafi na 121, bayan basmala cewa wannan sura madaniya ce, tana da aya 13. Shehul Islam bayan basmala ya ci gaba da kawo wannan aya da akanta ta farkon wannan sura: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani tintini, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, kada ku riƙi maƙiyana maƙiyanku su zama majibintan lamarin. Tulquna ilaihim bil mawadda, har kuna jefa musu soyayya, kuna riskan musu da soyayya ta kan wannan takarda wadda shi Hatibu ɗan Abi Balta'ata, wanda muka yi magana a jiya, sahabi ne na Sayyidina Rasulullah, kuma ya yi hijira, kuma an yi yaƙin Badar da shi, amma sai ya zama na ya aika wata takarda dangane da fitowar manzo Allah daga Madina zai zo Makka saboda wata ƙadiya da ta kasance. To amma daga ƙarshe dai ya yi wa manzo Allah bayani cewa wallahi ba wai dan munafunci yayi wannan ba. To shine Shehul Islam sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ya koma daga Hudaybiya, ita Hudaybiya wato guri ne da aka sasanta lokacin da manzon Allah ya yi mafarki zai shiga Makka, ya gaya wa sahabbai, amma da ya zo Hudaybiya sai su mushrikan Makka suka ce ba su yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga Makka a wannan shekara ba sai in ya koma. Shi ake kira sulhul Hudaybiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya koma daga Hudaybiya, sahabbai a wannan sulhul Hudaybiya da suka zo za su shiga Makka, laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usukum, har zuwa da ƙarshe. Wannan wato sababin nuzulun wancan kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tahlili a nan, kuma yayi aski a nan, yayi mubaya'a da sahabbai a ƙarƙashin bishiya, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. To wannan mubaya'ar da aka yi, bai'atul ruwana ake kiranta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama sassoke tagoyinsu a gurin. A magana ce mai faɗi ƙwarai da gaske, musamman suratul Fatahi ta kawo wannan. To bayan komawarsa daga wannan wato bai'atul ruwan da sahabbai suke mubaya'a da manzon Allah, a lokacin da ya tura sahabinsa, sirikinsa Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, sai labari ya zo cewar ai an kama Sayyidina Usmanu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba mu zo don yaƙi ba, amma tunda an kama Sayyidina Usmanu to lallai za mu je mu yaƙi mutanen Makka. To kuma sai labari ya zo daga baya cewa ba a kama Sayyidina Usmanu ba. To kafin labarin cewa ba kama Sayyidina Usmanu aka yi kashe shi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mubaya, ya yi cappa, wato yarjejeniya hannu da hannu da sahabbai cewa ba gudu ba ja da baya. To sai ita ake kira bai'atar Ridwan, kuma Allah ya yarda da su, tunda har ya ce innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Waɗanda suka yi cappa da kai Rasulullah, kaɗai dai sun yi cappa da Allah ne. To wannan ita kira bai'atar Ridwan. To bayan an yi sulhu da alƙawura daban-daban, wanda a cikin alƙawuran ma duk zalunci suka rubuta su mutanen Makka, cewa in mutum ya tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, Annabi ya dawo da shi. Sannan idan wani daga cikin Madina ya gudo wa Annabi, Annabi ya bai shi. Da dai abubuwa na zalunci, Annabi duk ya haƙura, har ran wasu sahabbai ma ya ɗan ɓaci kamar Sayyidina Umaru, amma manzo Allah ya ce duk ayi haƙuri, daga ƙarshe ribar manzo Allah ne. Saboda dama haka rayuwa take, duk mutumin da aka yi masa son zuciya aka cuce shi, to wanda ya yi haƙuri daga ƙarshe wannan mai ƙoƙarin cutar tasa Duk dabarun macuci ɗin sai sun zama taimako ne ga wanda aka cuta. Haka abin yake tun farko, kuma haka yake har ƙarshe. To da ƙarshe sai zama ribar ta manzan Allah shi. To ala ya halin wannan dai magana ba bai'atul Ridwan da Sheikhul Islam ya kawo. Sannan ya je sulhu da Qurayshawa. Wato a gefen waɗannan Larabawa na Qurayshawa akwai wasu Larabawa da ake kiransu Banu Khuza'a, wato Khuza'a, waɗannan Larabawa waɗanda su wannan Banu Khuza'a masoyan manzo Allah ne, ma'ana a cikin sulhu, a cikin wato ƙawanceceniyar taimakekeniyar juna, su Banu Khuza'a sun haɗa kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa in dai Qurayshawa za su yaƙe shi, to su Banu Khuza'a za su taimaki manzan Allah. To su kuma Qurayshawa da suka ga haka sai suka yi ƙawanceceniya da ainihin wato Larabawan da ake kiransa Banu Bakar, Banu Bakar ɗan Wa'il, suka yi ƙawanceceniya da Qurayshawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alƙawari da Banu Khuza'a cewa idan Banu Bakar sun yaƙe su, to lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama zai taimake su, zai taimaki Banu Khuza'a in Banu Bakar za su cutar da su. Su kuma Banu Bakar suka yi mu'amala, suka yi alaƙa da Qurayshawa. Idan an fahimta, Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka yi alaƙa da shi, suka yi yarjejeniya, su ne Banu Khuza'a, su kuma Qurayshawa Banu Bakar ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan alƙawari. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo zuwa Madina bayan watanni 8, sai wasu daga cikin Banu Bakar suka je suka yi ta'addanci, suka kashe kabilar Banu Khuza'a. Kaga sun warware wannan alƙawari da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka akan taimakon Banu Khuza'a. To yanzu ta nan za a fara, tunda alƙawari manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Su Banu Bakar sun yi ta'addanci akan Banu Khuza'a, abokan haɗuwar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
To wannan kenan. A kashewa mutanen Banu Khuza'a ɗan uwansu. Saboda haka sai suka aiko wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su Banu Khuza'a sai suka aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin waƙe waƙe suka aiko wa manzan Allah dan a tuna wannan alƙawari da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Qurayshawa sun yaƙe su kuma sun kashe musu wasu mutane, cewa suna tuna Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taimake su. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi wannan magana ta alƙawarin da aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, zan taimake ku ko da ni kaɗai ne, na rantse da wanda raina ke ikonsa, wallahi tallahi sai na fito na taimake ku ko da ni kaɗai ne. Idan ku ban yi haka ba, to kamar ma ni ma bana neman taimakon Allah kenan, tunda alƙawari kuma babu warwarewa. Wannan Shehul Islam ya kawo, amma wanda ya taƙiƙi fito da abin ya ce haka Ibnu Hajar ya kawo wato a cikin maganar yaƙin Fatahu Makka, cikin sharhin wannan hadisi wanda yake maganar Fatahu Makka a cikin Kitabul Magazi, wanda ya ciro wannan ne daga Ibn Ishaq cikin faɗinsa, ya kasance tsakanin Banu Bakar da Banu Khuza'a akwai yaƙoƙi a tsakaninsu, akwai yaƙi tun a cikin jahiliyya. Saboda haka daga bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai wannan wuta ta mutu ta yaƙi a tsakaninsu. Falamma kanatul hudna, lokacin da zaman lafiya ya kasance an daina yaƙi, haraja Nawfal bin Muawiya, sai wani wanda ake kiransa Nawfal dan Muawiya Addili daga Bani Bakar ya fita cikin Bani Dili har sai da ya kai farmaki cikin Banu Khuza'a a gurin wani ruwa nasu wanda ake kiransa Watir, sunan ruwan Watir. Aka je aka samu wani mutum daga cikin Bani Khuza'a wanda ake kiransa Munabba, aka kashe shi. Saboda haka wannan ta sa Banu Khuza'a Suka farka, suka yi fafata da waɗannan Banu Bakar, har wannan yaƙi ya shigo cikin harami, ba su daina wannan yaƙin ba. Wannan ce ta sa suka turo wa manzan Allah. Saboda haka sai Ƙuraishawa a fakaice, bayan sun yi alkawari da manzan Allah, sun ɗaga yaƙi, ba za su yaƙi annabi ba. To amma sai suka taimaki Bani Bakar. Kaga kaman sun taimaki waɗanda suke alaƙa da su kenan, sun nemi a ragargaza waɗanda suke alaƙa da manzan Allah. To kaga ku annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba zai yarda da wannan ba. To su Qurayshawa a ɓoye suka ba da gudunmawa, kamar yadda za ka ga a yaƙoƙin duniya a yanzu, za ka ga wata ƙasa ta ɓuya a ƙarƙashin ƙasa tana ta taimakawa wata ƙasa, amma in an zo sulhunta sai ta shigo cikin masu sulhu, bayan ku a ƙarƙashin ƙasa ita take taimakawa wannan. To su Qurayshawa sun taimaki Banu Bakar da makamai da yawa, har ma sun shigo cikin yaƙin da kansu a ɓoye suka taimaki Banu Bakar, suka ƙyale wato wanda suke goya annabi baya. Haka ma ai sun tsokani manzon Allah ne. Kamar a nan yanzu Qurayshawa sun warware alƙawarinsu da manzon Allah, ba annabi ne ya warware musu alƙawari ba. To wannan shine abin da yake a ciki. To saboda haka lokacin da wannan yaƙi ya ƙare, akwai wani wanda ake kiransa Amru ɗan Salimu, ɗan Bani Khuza'a ne, wato sai ya taho gurin manzon Allah tun daga Makka, sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai gaya masa wato shakawarsa da kawo ƙara cewa ga fa abin da Qurayshawa suka yi musu, kuma ga abin da Banu Bakar suka yi musu, abokan haɗin Qurayshawa. Ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zaune a cikin masallacinsa a Madina. Saboda haka da ya zo sai ya zo ke rera wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan baitoci, yana cewa: ya rabbi inni nashidu Muhammadan hilfu abina wa abihi atlada, fansur hadaka Allahu nasaran ayyida, wadu ibadallahi ya'tu madada. Wato a cikin wannan baiti yana cewa: ya Ubangiji, ni na zo in roƙi manzan Allah, in ba manzan Allah magiya, wanda abokin haɗin goyon bayan iyayenmu ne da ainihin magabatansa tintintini. Allah, ina neman taimako, wato taimako da nasara mafi ƙarfi yake ne yake gaya manzan Allah. Fansur hadakallah, ya Rasulullahi, muna neman taimakonka, Allah ya ƙara ma ƙarfi, Allah ya ƙara ma daraja. Wato addu'a yake wa manzan Allah, Allah ya ƙara ma nasara mafi dawwama, ka kirawo bayin Allah sahabbanka su zo mana, mu ma a kawo mana madadi, ma'ana a kawo mana gudunmawa, tunda Qurayshawa sun taimaki Banu Bakar. Ya Rasulullah, ni ma ina roƙo gare ka ya Rasulullah, ina fata za ka gayyato mana waɗanda kace za su taimake mu, tunda an fi ƙarfin mu. Inna Quraishan ahlafuka almau'ida, domin Qurayshawa sun saba ma alƙawarin da kai da su, sun warware alƙawarin nan abin ƙarfafawa, domin sun kawo mana farmaki cikin dare a gurin da ake kira ruwan nan na Watir. Muna bacci ma suka fara farmana, sun kashe mana abin kashewa a halin muna ruku'u muna sujada, kuma sun riya cewa kai ba mai taimakonmu ba ne. Kaga ai annabi zai taimake su. Sun riya cewa kai ba za ka taimake mu ba, ko ni ba zan zama wanda zan kira wanda zai taimake mu ba. Suka dai hajja a manzan Allah, sun wato kaskantar da lamarinmu, kuma suna ganin muna da ƙarancin waɗanda za su taimake mu. To wannan suka rera wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A Ibn Ishaqa ya ce sai manzan Allah da ya ji wannan sai ya ce: nusirta, to ina mai tabbatar maka ku an taimake ka, ka zo ka kawo kuka inda za a taimake ka, wallahi an taimake ka ya Amru dan Salimu. Fa kana zalika ma haja fata Makka. Wannan abin shi ya jawo ma dalilin da alƙawarin da manzon Allah ya ɗin nan a sulhul Hudaybiya, to tunda Larabawa sun warware, to shikenan su suka warware wa kansu. Yanzu ma bara a je a rama waɗannan mutane, kuma Larabawa za su ji labarin fitowar manzon Allah Za su nemi su tare shi saboda zai je ya taimakawa wato Bani Khuza'a. To Larabawa za su yi kaman za a ragargaza Bani Bakar ne, su ce za su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama taron dangi. To wannan ce ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai fito da niyyar mayaki gaba ɗaya. Kaji dalili. A wata ruwaya daban wanda Qurtubi ya fitar da ita a cikin tafsirinsa, a cikin tafsirin Qurtubi juz'i na 8 shafi na 66, daga Muhammad dan Ishaqa da Mujahid, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya faɗa bayan ya ji wannan waƙe da aka yi masa, sai ya ce wallahi sai na taimake ku ya ku Bani Ka'ab, in ku ba haka ba to ai kaman bana neman taimakon Allah ne. Shine tarjuma da ya kamata ai wannan kalmar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalli gajimare sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan gajimaren tana motsawa ne don ta taimaki Bani Ka'ab, su ne Bani Khuza'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Badil ɗan Warqa da wanda suke tare da shi, ya ce da su Abu Sufiyana ya san ya yi mun laifi, sarkin Makka kenan, tunda shi ne shugaba a lokacin shi Abu Sufiyana, wanda da shi ake ta gabza, ba musulmi ba ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai faɗi wani lamari na gaibu na sanin halayyar ɗan adam, yace kun ga abin da Abu Sufyana yayi har Qurayshawa suka taimaki Bani Bakar akan Bani Khuza'a, to Abu Sufyana ya san bai kyauta ba, kuma sai ya zo yana akan niyyar a daɗa ƙara alƙawuran lokuta, ba yaƙi tsakaninmu da shi, ba yaƙi tsakaninmu da su, kuma sun riga sun warware alƙawuransu, ba zan yadda ba, kuma za ku gan shi ana. Annabi sai da ya faɗa, kuma Abu Sufyana sai da ya zo yana neman a ƙara sulhu, wato don ya zamana an daɗa ɗaga lokuta bayan ku sun warware alƙawura. Shine abin da yake faɗa, inna Abu Sufyana sayati li shiddal aqada, yana so ya zo ya ƙara ƙarfin alƙawari, ya ƙara ajali, ma'ana ya ƙara lokuta da shekaru, wato don ya zamana ban ɗauki mataki ba. Kuma mazala ya ce in ma ya zo, ya zo a banza. In ma Abu Sufiyana ya zo, ina mai gaya muku ya zo a banza, domin da sanin su aka yi wannan cin amana. Ya ce zai koma ba tare da wani alƙawarinsa ba. To Ƙuraishawa da suka ga wannan sai suka yi nadama a bisa abin da suka yi na yaƙar a Banu Khuza'a. Saboda haka shi Abu Sufyana sai ya fito ya zo har Madina saboda ya tabbatar da wai a ƙara musu alƙawari, a ƙara musu lokuta na kwanaki ko shekaru na sulhu. Sai ya koma har garinsa Makka ba tare da ya cimma buƙatarsa ba. To wannan kenan taƙiƙin da aka yi. Za mu koma cikin shafin dai baya na wannan dai tafsiri dangane da masu bibiya. Mun dawo cikin shafin nan dai na 121. Saboda haka wa kana idza kharaja Rasul sallallahu alaihi wasallama ila mu'awinati Khuza'a, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai fita zuwa taimakon Banu Khuza'a ɗin nan da suka kawo masa ƙara, ya san cewa Qurayshawa za su fito su ma gaba ɗaya don taimakon Banu Bakar. Idan ana bibiya, masu tafsirin su duba, ba wai larabci muke karanta ba galiban, saboda jawabai ne da Shehul Islam ya koro su. Yawa, mun juya shafi na 122. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san cewa idan ya fito don ya taimaki Banu Khuza'a, to Qurayshawa su ma za su yi gangami, za su taimaki abokan haɗinsu, sai ya zama yaƙi tsakaninsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya cikakken shiri. Yawa, saboda ya san abin zai motsa ainihin Qurayshawa su ɗauki abin da kishi. Shi yasa Annabi ya cikakken shiri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya izuwa zai zo Maka kawai da niyyar ma tunda sun yi haka sun warware, to zai yaƙe su, tunda su suka warware shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya yin yaƙi dan raɗin kansa sai in dalili ya sa. Kaga ya nan dalili ne, domin ya riga ya yi alƙawari da Ƙuraishawa, an yi sulhu, kuma ba za su cuci Bani Bakar ba, amma suka taimaki Bani Bakar aka yaƙi Bani Khuza'a. To wannan kenan. Shehul Islam ya ci gaba da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a duk lokacin da zai je yaƙi yana yin tauriya ne, ma'ana yana bagarar da munafukai.
Gabas za a yi, sai nuna yamma za a yi. In kudu za a yi, sai dinga tambayar unguwannin ɓangaren arewa da masaukan arewa da gururuwaye na arewa. Amma kuma kudu yake so yi, saboda a bagarar da munafukai, ai ɓaddabami. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɓaddabami, kuma wannan usulubi ne na rayuwa. Duk wanda yake raye kada ya ɗauka waɗannan al'amura da ake karantawa sun wuce. Rayuwa haka take, annabi ne koyar da ita. Annabi yana yin wannan tauriya akan lamarin yaƙi, sai ya ɓoye inda za a je, ya ɓoye sirrinsa, domin ya faɗa a cikin hadisinsa cewa duk mutumin da ya ɓoye sirrinsa to zai mallaki al'amarinsa. Shine idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufi yayi wani ɓangare, sai ya tambayi irin gurare na masauki ko na ruwan gurare na daban, saboda ya ɓoye lamarin sha'aninsa. Sai dai a fatahu Makka, a fatahu Makka bai ɓoye ba sallallahu alaihi wasallama, sai ya fito ƙarare wannan bayanin cewa za su je Makka ne sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai yaƙin ma da annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ƙarara yayi bayani, shine yaƙin Tabuka. Duk da ba a gabza ba aka wannan yaki, saboda an tafi cikin tsananin bazara, cikin garjin rana, cikin wahala, wato sa'atul usra Allah ya kira wannan lokacin kunci. To shi ma yaƙin Tabuka annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayani irin wannan dalla dalla. To annabi sallallahu alaihi wasallama wannan towa da zai fito Makka, annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya, shine tajahaza rasul sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya da kuma duk wanda ya shigo gurinsa daga cikin sahabbai yayi mubaya'a, ma'ana yayi yarjejeniya da manzon Allah, ko duk waɗanda aka yi mubaya'a da su a bai'atul Ridwan su ma suka shirya. Annabi sai ya ce da su, lalle ku shirya, zan je in yaƙi Qurayshawa domin sun karya alƙawari, sun haɗa baki da Banu Bakar, sun yaƙi Banu Khuza'a. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbansa. Sai na Abubakar sai ya ji labarin haka cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana shiryawa dan ije yaƙi Qurayshawa. Saboda haka sai sayyidina Abubakar din ya shigo. Shine sami Abubakarin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya tajahazu liqital Quraish fi Makkah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shiryawa dan yaƙi Qurayshawa a Makka. Sai sayyidina Abubakar ya shigo gurin manzon Allah, amma sai ya samu annabi sallallahu alaihi wasallama baya nan, bai samu manzon Allah ba. Sai na Abubakar sai ya tambayi yarsa, matar manzon Allah, ita ce wace? Ita ce Sayyida Aisha. Sai ta ce da shi, ita ta san annabi yana shiri, amma tunda bai mata izinin ta fita ba, to kaga kamar za ta tona lamarin annabi ne. Saboda haka sai take da babanta ya zauna har sai annabi sallallahu alaihi wasallama in ya zo sai ka tambaye shi. To annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake halinsa, in ji sai da Aisha, ta san idan ya yi azama akan wani lamari to zai iya gaya maka. To ita sai da Aisha bata dai faɗi sirrin sayyidina Rasulullahi ba, ta ji tsoro ka ta bayyana sirrin annabi sallallahu alaihi wasallama. To shikenan har annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya dawo. Da annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo, sai ya ce da sayyidina Abubakar, abin da ya ga sayyidina Abubakar, kai ma ka je ka shirya ya Abubakar. Kaga ya gaya masa kenan. Ya ce kai ma ka je ka shirya, Qurayshawa sun warware alƙawari, mun yi sulhu da su, kuma sun je sun yaƙi waɗanda suke masoyana ne. Annabi yana tsayawa a haƙƙin masoyansa. Ya ce da sai na Abubakar, ka je ka shirya. Saboda haka sahabbai suka shirya za su tuye zuwa fito Makka. To shikenan sai mutanen Makka suka ji labarin manzan Allah cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana shirin zai fito. Sai suka turo sarkinsu, jagoransu. Waye jagoransu? Shine Abu Sufyan. Sai suka aiko shi domin ya zo gurin manzan Allah, wai ya ce da annabi ai wannan abu kuskure suka yi, a ƙyale, ai la dogol mu'minu fi juhurin aw la dogol mu'minu min juhurin marratayn. Abu Sufyan ya shirya doguwar tafiya fa daga Makka zuwa Madina fa, yayyo tattaki ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana so wai a ƙara sulhun nan da aka yi, a ƙara lokaci, ya canja sharɗan da aka yi. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ba a san sa ba ne za a yi yaƙi. Ai shi manzo Allah bai yaƙi kowa ba. Wato yana cewa a cikin wasu abayace na Shehul Islam, yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama bai yaƙi kowa ba, sai dai kawai dabbobi iyaka. Li'anna nabiyya al-hashimi dahara Ma waza bala sadda udwanan wa radda dalala. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yaƙi kowa ba sai in za a zalunci musulmai ko kuma ana shirin a zo a far masa, to sai ya ɗau mataki. Saboda haka annabi ba son yaƙin yake ba, amma sun riga sun tankalo abu ko sun jangwalo abu. Saboda haka Abu Sufyana da ya zo bai samu manzan Allah ba. To ya ga yaya za a yi doguwar wannan tafiya tun daga Makka zuwa Madina, ina ya kamata ya tafi? Shi Abu Sufyana tun da bai samu manzan Allah ba, sai ya tafi gurin Sayyidina Abubakar, zai ce ya baiwa annabi haƙuri. Na fata na ji. Saboda haka Abu Sufyana ya tafi gurin Sayyidina Abubakar cewa ina so ka lallami Annabi Muhammadu ya janye wannan fita tasa. Sayyidina Abubakar ya ce a'a, wannan lamarin ni ban kai matsayin in shiga tsakaninku da manzan Allah ba, wannan al'amarin ya fi ƙarfi na. Daga nan Abu Sufyan sai ya tafi gurin Sayyidina Umaru. Ai mai zafin kenan. Yawwa, shi Sayyidina Abubakar bai mai da wata mummunan magana mai zafi ba, yace ce da ya ce dai kadai ba zai shiga cikin wannan lamarin ba saboda ya ga annabi ya ɗau zafi. Daga nan shi Abu Sufyan sai ya tafi gurin Sayyidina Umaru. Sai da ya tafi gurin Sayyidina Umaru, sai Sayyidina Umaru ya ce kana son in shiga tsakaninku da manzon Allah bayan kun riga kun warware alƙawari? To bari gaya ma duk wani alƙawari ma wanda kuka yi da manzon Allah akan wannan ne zan roƙi Ubangiji kada Allah ya ɗaga muku ƙafa, kada Allah ya ɗaga muku ƙafa. In ma al'amarin sadajje ne ga manzon Allah dan ka samu nasara, Allah ya yanke lamarin, ji Sayyidina Umaru. Kuma ba za ka samu sulhu da manzon Allah ba har abada. Sayyidina Umar kenan ya yi addu'a, addu'a ta mai zafi, tunda dama haka Allah yake aje bayin Allah. To shi ma Abu Sufyan ɗin da ya ji haka sai ya ce da Sayyidina Umar, to shikenan ka je, Allah ya saka ma kai ma da duk abin da ka faɗa mana. Wato kaga za a buɗa kenan. To wannan abin da yake kenan. Daga nan Abu Sufyan sai ya tafi gurin Sayyidina Aliyu, ko da za a samu alallami annabi. Bayan ku sun riga sun warware alƙawari, sai shi da Sayyidina Aliyu, ka tashi ka je ya kai Aliyu ka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka lallame shi a daga mana kafa a sake yin alƙawari. Sayyidina Ali ya ce a'a, ai mu a nan gurin babu wani wanda yake umartar manzon Allah. Ina mai gaya maka, mu tsakaninmu da manzon Allah ba umartarsa muke ba, mu yake umarta, ba mu muke umarta annabi ba. Haka sai na Ali ya gaya masa. Ya ce laisa huna ahadu ya amuru rasulullah, shine larabcin. Anan ba wani wanda ya isa ya ce ya je umarci annabi daga abin da annabi zai bari dai mu annabi yake umarta kuma mu cika umarnin manzon Allah. Duk abin da ya umarce mu da wani abu sai mun kaya shi. Shikenan shi Abu Sufyan sai ya ce to na ji haka, to ina so tunda ƴaƴanka ƙananu ne kuma jikokin manzon Allah ne, ko za ka umarci Hassan da Husaini shugaban ƙabilun nan su shiga cikin lamarin nan, tunda ku ba za ku shiga, to ai su yara ne, babu wannan tsoron ko takalifa a kansu. Ka umarci Hassan da Husaini mana su yi kai kawo a cikin sulhun nan tsakaninmu da Muhammadu. Su fa suka jangwale lamarinsu, su suka sabawa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, suka ainihin wato suka warware wannan alƙawari. Sai na Aliyu ya ce a'a, waɗannan ‘ya'ya nawa ba za su shiga cikin wannan lamarin ba. Abu Sufyan sai ya shiga cikin gida. Duk wannan fafatawar da ake, Abu Sufyan yana zama mai yaƙar manzan Allah. Akwai abin mamaki fa, shi Abu Sufyan nan fa da shi aka zo yaƙin Uhud fa. Abu Sufyan nan fa duk da wannan abin fa da ake fa sirikin annabi ne. ‘Yarsa Ummu Habiba, ‘yarsa ta cikinsa, annabi take aure. Wato wancan daban wannan daban. Bai musulunta ba, sai a fito makkatan Allah zai masa arziki da musulunci. To saboda haka ga nan Abu Sufyan ya je gurin Sayyidina Abubakar bai samu nasara ba, ya je gurin Sayyidina Umar bai samu nasara ba, ya je gurin Sayyidina Ali bai samu nasara ba. Ya ce Sayyidina Ali ya umarci Hassan da Hussein su shiga cikin masalan nan, amma bai samu nasara ba. To daga nan sai ya shiga cikin gidan manzon Allah, Gurin yarsa da kiranta Ummu Habiba, ya je zai zauna akan shimfiɗar manzon Allah kenan, sai ta hankaɗe shi. Ya ce ba za ka zauna akan shimfiɗar Annabi Muhammadu ba, wannan shimfiɗar ta daban ce, ita shimfiɗar ta Annabi ce. Kai ba musulmi ba ne, ka zauna akan shimfiɗar manzon Allah. A cikin hadisin da yake aka yi magana akan wannan da shi ya koro taƙiƙin, ita take cewa ai shimfiɗar Annabi ce, ba wani wanda zai, har ma yake cewa yanzu tsakani na da shimfiɗar Annabi wa gudarci shimfiɗar Annabi ta fi ka daraja, saboda su sun san karatun. Eh, gaɓotarin zamani ne za a yi maganar manzan Allah ya dinga waige-waige. Abin da duk ya danganci manzan Allah, to wannan abin na daban ne. Saboda haka bata bacci ya zauna a kan shimfiɗar manzan Allah ba, ta nannaɗe shimfiɗar ta ce da shi ba za ka zauna akan wannan shimfiɗa ta Annabi ba a halin kai ba musulmi ba. Ka sani cewa wannan ka zauna akan shimfiɗar Annabi har abada ba zai yi ba. Saboda haka ta korar da manufarsa, sai ya sake dawowa zuwa gurin Sayyidina Aliyu. Shi wa shi Abu Sufyana ya sake dawowa gurin Sayyidina Aliyu, dawowa ta biyu, sai ce da shi duk fa inda na ba hanya akan samu manzan Allah, to ya Aliyu ya za'i, me ya shawara ƙarshe? Sai Sayyidina Ali ya ce ni yanzu ba abin da zan iya gaya ma, sai dai kawai ka je ƙofar masallacin Annabi, in ka samu jama'a ka faɗa da ƙarfi, ka ce jama'a na jaddada sulhun nan da aka yi, na ƙara wa sulhun nan lokaci. Ba sai Annabi ya ganka ba, ba sai an maka, ka je kawai ka faɗa ka tafiyarka. Wannan kwa Sayyidina Ali wato ya raina hankalinsa ne, shi sa ya gaya masa haka. Shi ne yake cewa da Sayyidina Ali, to wannan abin in na yi haka zai amfanar, in na yi hakan abin zai amfanar, ya zama an ƙara lokacin wannan yaƙi. Sai Sayyidina Ali ce a wannan ba zai amfanar ba, sai dai kawai ni ina kallo kawai iya haka za ka yi. Saboda haka sai je ya tsaya ƙofar masallaci. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallar azhar tare da mutane. Abu Sufyan ya rasa inda zai, sai kwarmata magana da ƙarfi, ya ce ya jama'a, kowa dai ai ya san ni, ni ne Abu Sufyan dan Harb, na ƙara alƙawarin nan na tsawon yaƙi tsakanina da Muhammadu, mu sai mu ce Muhammadu Rasulullahi. Ya ce na ƙara tsawon ajali, daga nan ba mu ba yaƙi da Muhammadu sai shekara 10, na ƙara lokaci. To da wa suka yi? Babu da wanda suka yi. Ihun ka banza sunan wannan, saboda sun riga sun karya alƙawarinsu. Amma a ƙofar masallaci ke faɗa haka, ina tsakaninmu da Muhammadu babu yaƙi har zuwa shekaru 10, kuma ina zaton cewa abubuwan da na faɗa ɗin nan babu wanda zai ce ba haka ba, babu wanda zai ce ba haka ban ji shi Abu Sufyan. Saboda haka sai ya tafiyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya bi shi da kallo, yana cewa ya Aba Laila, wannan abin da ka faɗa, su Larabawa idan sai yana mutum hankali kamar za a kira shi mai ihun ka banza, ana kiransa ya Abu Laila. Shine maza Allah ya ce wannan abin da ka faɗa ai ba da kowa kai ba, sai dai wato ta kula haza ya Aba Laila, wato kaman wato yadda ba waje yake cewa da wani baban giwa, idan wani mutumin kawai ne sai a kira shi baban giwa. To haka da ya to fa zahaba Abu Sufyan, sai ya tafi waraja ila zawjati Hindu, sai ya koma gurin matarsa wacce ake kiranta Hindu. Ita Hindu matar Abu Sufyan ce, wanda idan ban manta ba ko a yaƙin Uhudu ba ita ta ɗauki hayar Washi ba, ya sa Sayyidina Hamza ya zama shahidi. To sai Abu Sufyan sai ya koma gurin matarsa ita wannan Hindu. Amma kuma abin mamaki da yake Allah ya rubuta musu arziki na musulunci, sai da ya zama daga ƙarshe daga ita Hindu ɗin da Abu Sufyan ɗin duk sai da suka musulunta bayan an yi fito Makka. To amma dai a yanzu ana ai ba lokacin musuluntar su ba ne. Saboda haka Abu Sufyan sai ya koma gurin matarsa Hindu, sai ta ce da shi a'a, yaya labarin aika ka da mutanenka suka yi suka tafi Madina gurin Muhammadu, shin an samu dacewa? Sai ba ta labari daga A zuwa Z ɗin labarin. Kin ji yadda aka yi, na tunkari sai na Abubakar ban samu nasara ba, sai na Umar ban samu nasara ba, sai na Ali ban samu nasara ba, Maganar wato har ma 'yata Ummu Habiba na je ga abubuwan da aka ya bata labari. Sai ta ce kai, amma ku ban taɓa ganin solo biyu a duniya wanda ya je a banza ya da a banza irin ka ba. Abinda matarsa ta gaya masa kenan, babu wani wanda yake ɗan aike ne a wata ƙabila mafi sharrin dawowa irin ka. Gashi ka je ka da a banza wajen kilomita 800 zuwa da dawowa, amma bai samu buƙata ba. Duk wannan in ka duba ai sharrun su ne, su suka warware alƙawari. Ije ce ai da kai da maganganunka, maganganun da sahabban annabi suka gaya maka sun raina ma hankalinka, magana ka ba ta a darajar komai, ba ta kai matsayin komai ba. To wannan duka abin da muka faɗa ɗin nan da Hausa, Shehu ne ya kawo shi da Larabci. Shi kuma mai taƙiƙi sai ya ɗauko a cikin ƙissar da Bagawi ya kawo a cikin tafsirinsa, ya ce kaga inda wato maganar shi ma Bagawi ya kawo wannan, ya kawo maganar fitar Abu Sufiyana, wato kamar za ka ji an maimaita maganganun Shehul Islami ɗin ne a ƙa'idar karatunmu. Yake cewa har ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce har ya shiga gurin yarsa shi Abu Sufyana, wanda ya kira Ummu Habiba yar Abu Sufyana. Saboda haka ya tafi zai zauna akan tabarma, sai ta nade wannan tabarma, sai yake cewa haba yata, tabarma kika fi so ko ni? Tace ai tabarmar ta manzon Allah ce. Eh, tabarmar ta manzon Allah ce. Ce ne tana bala huwa firashi rasulullah, kai ku gashi mutum ne wanda ba musulmi ba, saboda haka ba na son ka zauna a kan shimfiɗar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yake cewa yanzu shimfiɗar ta fi ni girma? Ta ce ta fi ki girma saboda shimfiɗar annabi ce. Sai ce to amma dai bayan rabuwa ta da ke akwai abin da ya afku a zuciya ki, da ba haka yake ba. To me ya afku? Ƙaunar sayyidul wujudi. Ana ƙaunar annabi ai ba a muƙarana kuma. Sannan daga nan ya fita ya zuwa wurin sayyidina Abubakar, har dai irin abubuwan da duk muka kawo din shine anan dai ala ayi halin. Saboda haka falamma kana zalika, mun da magana tafsirin. Falamma kana zalika, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama shirin zai taho Makka, sai ga wata mace ta zo, ita ce wannan mata wadda muka kawo ɗarafin magana ta jiya, sai yanzu magana ta zo. Sai ga wata mace ta zo daga Makka. Ita wannan mace wata baiwa ce, wata bararriyar baiwa ce ta cikin Banu Hashim, amma tana yin wato mai za a kirawo, ai mun faɗi sunan da je ko aikin ta kai, ai karuwanci take, ba ba haka ba? To ta zo gurin manzon Allah. Sunan wannan mata Saratu. Saboda haka ya huwa ko kuwa to a to ai Saratu ai babban suna ne, ai matar Annabi Ibrahim ce asalan ko? Yawa, matar Annabi Ibrahim ce asalan. Ita dai ita ma wannan din mai dan taba shige-shige sunanta Saratu, tana daga cikin karuwai a cikin mutane, wato mata a cikin Makka. Mace wadda ta ɗau hankalin mazaje da yawa, kuma mace ce mai surutu, mai iya magana. Sai ta zo gurin manzon Allah, ta zo gurin manzon Allah Madina, har tun daga Makka ba, tun daga Makka ta tattaki ta zo gurin Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da ita, to ke Saratu, zuwa kika yi ki karɓi musulunci ki zama mumina? Ta ce a'a, ba ɗaya bare kuma su a gaban Annabi ba. Ta ce ita ba musulunci ta zo karɓa ba. Sai ce to hijira kika yo kika biyo ni, za ki zauna a nan ne kafin wani lokaci? Ta ce a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to me ka ki in haka ne? Sai ta ce ni buƙata ta ce ta kawo ni. Irin wannan kalmar aka damfari tunanin wasu mutane. In aka ce mace ta ce da manzon Allah buƙatar ta ce ta kawo, ko da sani ko da jahilci ko da kiyayya, sai a juya abin. Bukatar ta anan take, abin da take nufi ba a bata abinci, a bata sutura, shine buƙatar. Dole ne yanzu tunda karatu ya canja sai da bayani, tunda abin ya zama ana samun gurungun duma a cikin kalma. A zo a ga kalmar da mutum yake nufi sai a canza a ce ba ita yake nufi ba. Yanzu misali a yarenmu na Hausa, ai a zamanin siyasa ake ko? Yanzu idan aka samu ɗan takara yana cewa jama'a ku taimaka ku zaɓe ni, wallahi yau shekara nan ina bauta mutanen garin nan, me yake nufi? Hidima yake ko?
To amma yanzu wani sai ya ce, to kun ji ma ashe bauta musu, ashe kafiri ne ma, ba zaɓi kafiri da bakinsa ya ce yana bauta musu, ko bai faɗa ba? Bautawar Bahaushe ya gane bautawa, ko ba haka ba ne? To a irin wannan a ce yare ma bobawan yare yana da ma'anoni, kawai sai ga wata kalma ka ce ai biyan buƙata ake na abin da yake tunani ba zai ɗauka ba. Ai kaga a nan mai hankali ba zai danganta manzon Allah wannan mai imani. Kuma wannan mata sai ta ce da manzon Allah, ni buƙata ta ce ta kawo ni, ina fata an gane buƙatar. Sai ta ci gaba da cewa yunwa ce ta dame ni da tsaraici, ban samu komai ba. Ta shiga cikin kakanika yi. Ina fata masu tafsirin nan suna bin mu. Ci gaba duba shafi na 125 ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan mata, a'a, to ke ya zaki faɗa ka bayan ke ce wata mace wadda samari daga cikin Qurayshawa suke santa, suke kashe mata kuɗaɗe, kin yi tashe, ina samarin naki da suke kashe miki kuɗaɗe? Sai ta ce, a yo, a yaƙin Badar ya Rasulullahi barin su kai. Kaje ba za ta shiru ba. Wato a yaƙin Badar ai kasa an kakkashe kafirai. Ta ce ai tuntuni ka gama da su a yaƙin Badar, ba wani wanda ya rage da ni a yanzu wanda ma zai taimaka mani. Saboda haka na shiga cikin kangi na bala'i da yunwa da tsaraici, kawai na gaba wanda zai maganin wannan abin sai kai. Kaga ta yarda da taimakon manzon Allah. Ba musulma bace.
Na'am.
Ba musulma bace. Ta ce kawai sai dai in zo gurinka. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallama an yi ruha. Sai annabi ya ce to duk wani mai abun hannu ya kawo. Ba buƙatar ta kenan ba. Aka dinga kawo wannan mata abinci da sutura da kuɗaɗe, suka tara abubuwa mai yawa. Saboda haka ta yi shiri za ta fita zuwa ta koma Makka. To a lokacin da ta yi wannan shiri za ta koma Makka, shine asalin asbabin nuzul da shi Haɗibu ɗan Abi Balta'ata ya ganta. Kuma dama shi ya yi hijira daga Makka ya biyo manzan Allah. Amma kar ku manta shi ba mai yan uwa, ba mai jinin Qurayshawa ba ne, ba shi da yan uwa na jini masu taimakawa iyalan da ya baro ko dukiyar da ya baro. Shi sa ya kirawo ta ya ce to bari in baki takarda a rubuce ki kai wa manya-manyan garin Qurayshawa cewa annabi ya tunkaro su, su san shirin da za su shi wato raja'insa su ɗan ji daɗi su ce kai wannan ku ai ya taimaka mana. Kaga sai su kiyaye dukiyarsa. Shi wannan abun yayi a iya tunaninsa. Saboda haka ya kirawo ta, shine ya bata wannan takarda wanda yake gaya wa Qurayshawa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan tafe zuwa gare su. Yace da gagarumar rinduna, saboda duhun rinduna kai ka ce duhun dare ne, saboda tafiyar rinduna kai ka ce kwazaru ruwa ne yake tafiya. An ce kwazari kamar ruwa da bakin ƙwarya kenan, yake shabbaha musu. Kuma shi Haɗibu ɗan Abi Balta ta ya ce na rantse da Allah a yanda na san Annabi Muhammadu, in shi kaɗai ya zo zai yaƙe ku shi kaɗai, wallahi sai Allah ya taimake shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ai kirari ne ma nan. A cikin takardar da ya rubuta ka ya ce in shi kaɗai zai yaƙe ku wallahi sai Allah ya ba shi nasara. To yaya kuma gashi da rundunoni? Sai ya ba wannan mata yake ki tafi da wannan takardar in kin je maka ki ba su. Kuma ya ɗauko ɗan tukuici ya bata. Nawa ya bata? Dirhami dinari 10 ya bata. Ka san dinari 10 a kuɗin Najeriya yanzu kuwa? Na buga shi. A ƙwarai da gaske, ai ka san ya kamata mutane san nawa ya bata a kuɗi irin na wannan lokacin. Kuɗin da ya bata sun kai naira 1,158,890. Ya ce ga wannan don kakki manta, ta manta? Yawa, miliyan 1 ya bata da 158,890. Shine kuɗin a yau. Kuɗin a yau yau ɗin nan a wannan shekara ta 2023 a miladiya. A wannan shekara ta 1444 muna faɗa wannan ne don tarihi, wata ran ba ma duniya kuma za a ji wannan. To abin da ya bata kenan, sai ta ɗau wannan alƙawari domin ta kai wannan littafi zuwa mutanen Makka, Qurayshawa. Saboda haka mace ta to ta kulle wannan abu a cikin kitse wannan takardar ta. Ba kitse na wannan kitso.
Aikatarwa ne. Sai ta sa shi a cikin kitso. A gane? Ai ba za a gane ba. Ai miliyan ba wasa ba ce. Yawa, tun a da ballantana yanzu ko? Saboda haka sai ta sa wannan takarda a cikin kitso, ita wannan mata. Saboda haka ta to tana tafiya dare da rana, dare da rana, tana towa don ta zo maka. Saboda haka sai ta zo wani guri da ake kiransa Raudatu Hakin, sunan gurin. Take malaika Jibril sai ya zo gurin manzon Allah, ya ce matan nan da ta fita daga gare ka ta ɗauki wasiƙar, wato wani sirri da aka tona aka bayar, aka wato likit kenan. Malaika Jibril ya ce ta fitar da sirrin, akwai sirrinka da wani daga cikin mutanenka ya rubuta. Annabi sallallahu alaihi wasallama take kira Sayyidina Aliyu, ya kira Miqdadu, shi na manta jiya, ya kira Sayyidina Aliyu, ya kira Zubairu bin al-Awwam, ya kira Miqdadu, su uku ne. Ya ce da su lallai su fita zuwa wannan, su bi samun wannan mata. Ya ce su je su riske ta, za su same ta. Kaga wata gaibu da manzo Allah ya faɗa da mala'ika Jibril ya gama, za su same ta ta je wannan gurin ruwa da ake kira sa Rawdatu Haq. Saboda haka ya ce ku karɓo wannan takardar duk yanda za ku karɓo. Shi sa ai da ta yi musu, in ba ku manta ba. To amma tunda annabi ya ce tana takardar tana gurinta, wallahi tana gurinta. Annabi ya ce a karɓo. Suna cikin tafiya, suna tafiya, suna wato su kwana dawakansu, har sai da suka riski wannan mata. Sai suka ce ta tsaya, ta tsaya, ta ce kawo takardar da yake take hannunki, ki kawo wannan takarda. Sai ta ce, a ni ba takarda a hannuna, ka san da irin wannan, ni ina na ga wata takarda, ni na san wata takarda, ni ai ba kwanta wata takarda. Sai ki kawo wannan takarda. Suka zare mata ido. Sai na ce wallahi zan kashe ki. Zai ce kafin ma ya ce zan kashe shi, zan maki tsirara. Suka duba kayanta, ta zuzzuɓe kayanta, duk suka yi filla filla da kayanta, babu takarda. Ka gane ai ba takardar. Sai na Ali ya ce to ina gaya miki, na rantse da Allah, wallahi tallahi in biki kawo wannan takardar ba, wallahi zan kashe ki, domin annabi duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Mun gaskata manzon Allah. To ta shiga makarantar shi, to ba komai, ku dan ja gefe, ku dan banni ko kuwa. Saboda haka da suka dan ja gefe, sai ta fito da wannan takarda din. Saboda haka sai ta warware kitsanta, gashin kanta ta warware. Dama mun ce a cikin kitso ta sa takardar ai. Sai ta tsefe, tsifa muke kiran abin da Hausa ko? Sai ta tsefe kitsan nata, sai ta fito da wannan takarda. Saboda haka sai na Ali ya karɓo wannan takarda ya zo wa manzon Allah. To ana buɗe takarda, ba ga rubutun takardar ba, min Hatib bin Abi Balta'ata. Ita ce wasiƙar, gata nan, gata nan, sai wa Islam ya kata. Min Hatib bin Abi Balta'ata, daga Hatib dan Abi Balta'ata, sahabin annabi fa, ila qaumi Quraish, zuwa mutanen Qurayshawa, inna Muhammadan sara ilaikum bi jayshin kal layli aw kasaili, cewa ina tabbatar muku ku yi shiri, manzo Allah ya to gurinku da ainihin runduna kaman dare, kaman kwazaruruwa. Yana cewa na rantse muku da Allah, ko da annabi shi kaɗai izo zai yaƙe ku, wallahi sai Allah ya bashi nasara, ballantana ga irin wannan runduna gagarima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga sahabbai fululu a zaune, har da Hatibu din a ciki, har da shi a ciki. Manzon Allah ya ce ya Hatibu, Hatibu, waye rubuta wannan? Hatibu, waye rubuta wannan? Kala, sai Hatibu ya ce ana ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, wallahi ni ne, ni na rubuta wannan takarda. Ya ce walakin da'ani, amma na neman a mun uzuri ya Rasulullah, a ƙyale ni tukun, la ta'jal alayya, kakkai gaggawa zata da hukunci ya Rasulullahi. Wallahi ma ka taftahu riddata, na rantse da Allah ba dan ne radda na rubuta wannan takarda ba, ba da imani bayan imani na, la abigi bi dini badalan. Wanda ya kamata mu karanta larabcin ko? Yace wallahi ba ina nufin canza addini na ba, wa ma fa'altuhu mawaddatan fil kufri, ya ce wallahi ba na yi haka ba ne dan ina son kafirci. Wa ma fa'altuhu li ifsadi amrika ya Rasulullah, wallahi ba na aikata haka ba ne dan ɓata lamarin addininka. Inna ma ana rajulun mulsaqun, abin da yasa ni mutum ne bare, hada na aka yi cikin Qurayshawa, amma ba ni da dangi da yawa a cikin su.
Laysa li nasabu, ba ni da dangantaka a cikinsu, kuma na baro maka wali a ƙarun wa ahali, ina da gonaki, ina da iyalai. Wa kullu haula ya a'izza, duk sauran sahabban ka madaukaka ne, suna da dangi a Makka, fi Makka. Lahum man yar'a lahum ma indahum, sauran sahabban ka suna da waɗanda za su kula musu da dukiyoyinsu. Wa ana mulsaqun, ni kwa bare ne. Idza katabtu hadha alkitaba, idan na rubuta wannan wasiƙar a iya fahimta ta, la yadurruka, na tabbatar Allah mai taimakon ka ne, wallahi takardar ba ta za ta cutar da kai komai ba, ka fi ƙarfinta wallahi ya Rasulullah. Haka kirari ita, na tabbata takardar nan wallahi ba abin da za ta cutar da kai. Wala yanfa'uhum, kuma su dan na ba su wallahi ba za ta amfana da su komai ba. Wata kuna li yadun inda, amma ni na san za ta bani kariya, ni na san sai na ci amfaninta. Ya hafa zuna limali, za su kare min dukiyata. Haza kasadi, ce wallahi babu ɗaya bare kan wa biyu, wannan iyakar ta manufata kenan. Wallahi la azidu gaira haza, ba wani munafunci a cikin zuciyata ya Rasulullahi, wallahi ba na yi haka ne don cutar da kai ba. Duk da ya gama faɗa ka, ƙala Umar: da'ani ya Rasulullahi adribu unuqahu. Sai na Umar ya riga ya fishi, ya ce ya Rasulullahi, duk wannan maganganu ne a jefar da su, ba ni daman sara kansa yanzu nan a gama magana, ai ba zai zo ya dinga faɗar irin wannan ba. To sai na Umar ya ce ai haka. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da sai na Umar a'a, domin shi sai na Umar ma da ya ce da'ani ya Rasulullahi adribu unuqahu unuqa hadha almunafiq, ya ce ba ni dama sara kan wannan munafiki ne kawai, ba kuma munafiki ba ne, ai hatara. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce a'a Umar, alam tadri ya Umar la'alla Allah ittala ala ahli Badr. Ya Umar, ka san fa a yaƙin Badar Allah caye da mutanen Badar duk abin da za su aikata su aikata, kuma wannan ɗin nan ya je Badar. To ka san shi ko Allah in ya faɗa iya san azaliya da abadiya, ai babu canji. Ai ta waɗanda suke sukan sahabbai suke zagin su ne sun ƙaryata lamarin Allah ne, tunda Allah ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina mahu ashidda'u alal kufar ruhama'u bainahum, ya faɗi sufofinsu. To ka ce an warware wannan magana kuma. Saboda haka manzo Allah ya ce da Sayyidina Umar, Allah ya dubi mutanen Badar, me Allah ya gaya mutanen Badar? Ca ya fada su i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Haka Allah ya ce. Ca da mutanen Badar duk abin da dan in dai ka je Badar to kai sharholiyar ka ba matsala. Shine fasara abu. Saboda haka wannan ba munafiki ba ne, ji sayyidina Rasulullahi, tunda Allah ya ce ya gafarta mutanen Badar kuma na karɓi uzurinsa. Fa baka Umaru, sai na Umar sai ya rushe da kuka. Wa qala, ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah shine masani, manzo Allah masani. Wannan farawa akai kuma lokaci yayi, amma mun cinye lokacin mu har da ƙari, sai gobe a ci gaba, a tsaya iya nan. Saboda ga hadisin nan wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, wannan dan maganganun da muka Imam Bukhari ya kawo shi a cikin hadisi na 4274, Imam Muslim shi ma ya kawo shi a hadisi na 4550 daidai. To kamar yadda muka faɗa lokaci ya cin mana amma da ƙari, abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Barma sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.